G-Fresh, ka wuta daga harkata, ka wuta daga harkata dan mai cin walaka.
Kin ga abu lubiyan nonuwa hannun. Kai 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 kai.
Hassan Makeup ya shiga rikicin Fatima Mai Zogale da G-Fresh. Mai wushirya ya tsoma baki a barandan nono. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya shiga rikicin Fatima Mai Zogale da G-Fresh. A shekaran jiya dai mun kawo muku wani faifan bidiyo inda G-Fresh yake kalubalantar mutumin da yake cewa ba a taɓa yin celebrity kamar Fatima Mai Zogale ba, saboda ta kafa tarihin da babu wanda ya taɓa kafawa, inda ta haɗa followers kusan mutum 100,000 a cikin kwana 2. Wanda hakan ne ya jawo G-Fresh ya tsoma baki inda ya ce ƙaryar banza ƙaryar wofi, ko shi ransa ya ɓaci zai iya haɗa wannan followers ɗin. To wannan dalili ne ya saka shi kuma Hassan Makeup ya shigo wannan rikici, inda ya ƙalubalanci G-Fresh ya kuma yi kira da a daina yin hassada, sannan kuma ya yi tsinin tsinin, wato dai bakan damiyarsa. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai Fresh, me kake cewa? Yan tsakanin da Allah, dai ba hasara ba ce kake Fati Fatima Mai Zogale yanzu a cikin wannan watan wa ka taba ganin ya samu plus 200 a cikin kwana 2? Tsakanin ka da Allah da Annabi, inda ba Turawa ba, in ba wannan a Hausawa dai wannan namu, 200 a cikin kwana 2, kai ma ka san bai yiwuwa. Sai Fatima Mai Zogale ka ce kai a cikin kwana nawa kake yi? To shi wancan ya sa maka 200,000 ko to ni na sa maka 500,000, wallahi ka buɗe sabon account in dai har ka samu ko wala na sa maka 500,000, 500 a cikin kwana 2 ka buɗe ka samu plus 200, Allah na sa maka 500,000, na rantsi da girman Allah. G-Fresh, ka wuta daga harkata, ka wuta daga harkata dan mai cin walaka, ka wuta daga harkata dan mai cin walaka, ka wuta daga harkata. Uwarka ce dan daudu, ubanka ne dan daudu, nake ciya ubanka dan daudu, da daudu ai kai ka gama yin daudu, ka gama yin daudu, ba yau ba yau ba, ka gama yin daudu tunda aka yi a gabana, a gabana, a gabana, a gabana, a tashi hotel a gabana da kuraje a cinyoyinka. Ka wuta daga harkata, na rantsi da girman ba musu ba ciki su a taro, na rantsi da girman Allah. Ka wuta daga harkata, kaji, ka wuta daga harkata. Zan san da kake yi iya dawowa kan kunne, kana zuwa guraren yan daudu kana zance na iya dawowa kan kunne na. G Fresh, G Fresh, ka wuta daga harkata. G Fresh, G Fresh, zan ci gutsun uwa kan baka wuta daga harkata ba wallahi. Zan ci mai cin tsinin gutsun uwa kan baka wuta daga harkata ba. Ko ita kan kanta wanda take cin naka ta san ko ni wane ne, ko ita wanda take cin naka ta san ko ni wane ne. Na a ci walka wallahi ko ka wuta daga harkata, ka wuta daga harkata fa, ba an mana tsakani da kai ba.
Mutum biyu da suke da ɗaukaka, mutum biyu da suke da ɗaukaka a cikin ƙasar Nijar da muna alfahari da su, mutum biyu ne wanda gwamnatin Nijar ma kai har Cani ya kamata ya alfahari da su, kai ya kamata ma a gayyace su su je Palais, eh mana, Palais ba, inda muka je muka sha shayi da ni da Cani, eh mana, inda Cani ya ce mini me faru? Cani ya ce mini me faru? Na ji daɗi ranar sosai da na ji Cani da bakinsa ya ce mini me faru? Cani ya ce a Facebook shi ya san ni fa. Na ce wa Cani ni fa ma na Facebook. Wallahi da ma sojojin nan sun banda na shiga da wayata. Wallahi da ku da na mana selfie ni da Cani. So all the same dai, maganar da nake son yi shine mutum biyu da suke da ɗaukaka a 'yan Nijar, wanda 'yan Nijar ya kamata su ga girman su, su ga mutuncin su, su ga power su, mutum biyu wanda sun ɗaukaka, wanda duniya ta san sun ɗaukaka, wanda har recognition na international recognition that they has over the United States of America. If I'm talking about YouTube award, a silver award all the way up from the New York City. So wannan award na silver award, mutum biyu ne, Barakina da Musa Yaro. Ya kamata a celebrating ɗinsu a Palais. Ya kamata a celebrating ɗinsu a Palais, a girmama su, saboda silver award fa ba wasa bane ba fa. Silver award ba wasa bane ba. Yawwa, Musa Yaro yana da shi. Musa Yaro da kuke ganin shi, shi kadai zai iya saka babban birnin Niamey ya zama abin alfahari a duk duniya. Bari in gaya muku, ba a wasa da celebrity. Celebrity ririta shi ake, saboda ɗaukaka ta Allah ce. Ririta celebrity ake yi. Ba a bo celebrity. Kai shi yasa fa celebrity a Turai fa ko kai celebrity ko girlfriend ɗin da zai dating sai an yi managing ɗinsa shi da ita. Kai celebrity a inda aka ci gaba, matar da zai aura ma sai an yi managing ɗinsu da matar, sai an samu wasu masu ilimi kamar mutum shida wanda za su zo kawai su aikinsu a biya su, gwamnati ta biya su, su zo su yi wannan celebrity aiki.
Kawai don a kula da shi, shi da matarsa, a gaya musu yadda za su dinga posting, yadda za su dinga acting, yadda ɗan za a yi da ɗansa, yadda za a dinga posting da ɗansa, wanne orientation za su ɗauka, wanne make. Duk ilimi ne wannan. So celebrity ba abun wasa ba ne ba duk duniyan nan. Yawwa, shine magana. Kuma ɗaukakan nan za ku ga akwai dubunnan mutane, wasu suna Turai ɗin, mu amanan duk mun fi su ɗaukaka. Wasu suna Turai, wasu suna gindin magani ma, suna inda ya kamata a ɗaukakan. To wallahi sun ƙi ɗaukakan. Saboda ɗaukaka ta tabbata ta Allah ce. So gaskiya ina ba wa 'yan Nijar shawara da gwamnatin Nijar gabaki ɗaya, ya kamata a yi celebrating ɗin wannan celebrity guda biyu, da Musa Yaro da Barakina. Duk wani celebrity da yake cikin Nijar gaskiya bai kai ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Idris Mai Wushirya ya tsoma baki kan rikicin barandar nono da wata yarinya ta yi a shafin TikTok. Wata yarinya dai a jiyan nan ita ta yi trending, inda ta wallafa wasu bidiyoyin da ba su dace ba, inda ta bayyana baranda, wanda hakan ya jawo Idris Mai Wushirya yi mata magana. Idris Mai Wushirya dai ya caccaki wannan yarinya ne kan abun da ta yi, inda yarinya aka ga bidiyon nata tana nuna tsiraici, sannan kuma tana yin waƙa wai baba ta isa aure, wanda hakan ne ya jawo hankalin Idris Mai Wushirya ya fito domin ya gaya mata abun da ya dace. Sai dai a wannan faifan bidiyon jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan Idris Mai Wushirya, inda suka ce har yanzu ya ƙi daina abun da yake yi. Sai dai in ya ga mutum ya yi abun da ba daidai ba ya fito ya caccake shi, amma kuma ta sigar raha da kuma barkwanci. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon na Idris Mai Wushirya, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To kin ga dai ke yanzu batun ma mutum ki ce ba wai kin ga kowa yana da mafaɗa. Kai ma sai yadda mafaɗanka suka gaya maka, ba zai yiwu ka je ka auri sa'an gyatumar ka ha kurin a gurin bacci ta zo tana ƙoƙarin shayar da kai, tsakani da girman Allah. Kin ga ke yanzu wannan gaba ɗaya wannan ɗinki ƙugiyar nonon ki ta faɗa, dole sai an samu an ta taso da shi. Wannan ni ko wace mai maganin mata ce ta iya da ke daidai. To wannan rarar nono gare ki ko me? Daidai gashi nan shi dai yanzu ya zo ya yi wannan, tsakanin da Allah kamar kin ɗora guga. Kin gan shi abu hannan. Wai gaskiya nan to ai wallahi tallahi ki ma daina wani magana baba kin isa aure, wannan sai dai a dangi, a dangi ma sai wanda kuka san cewa ba kwa zaman lafiya da shi za a joga nawa ki. Kin ga abu lubiyan nonuwa hannan. Kai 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 kai, kuma wallahi fuskar yara ba za ka taɓa cewa ba. Dama an ce a rayuwar aure ne kaɗai kake iya kwanciya tare da maƙiyinka ɗaki ɗaya kan gado ɗaya. To wannan in ka aure ta, billahi lazi sai ka je sai ka zo ka dinga ganin kamar gyati maka kanwa wannan ɗin gyati maka ka aura tana ƙoƙarin shayar da kai. Wannan leɓatu kai wannan ana nema wannan lamarin ki akwai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ciki. Amma ne ana buƙatar ko a miki sojiri ko kuma a ɗinke su. Ai an ce ana yin ɗinki ma yanzu. Cio! Na je mu zo ki gani. Wani lamari Allah da ya kyauta. Akwai kamfanin da suka bani ambassador na wannan application ɗin mai suna Flexi Services. Suna wannan ne na data, ana kuma biyan kuɗin wuta, ana biyan kuɗin makaranta, ana siyan data, ana yin kai har visa har ticket, komai da ka sani dai. Zan dai zo muku da bayanin very soon insha Allahu rabbi da an gama settling komai. Shi sa na ce bari in fara isar muku da sako, za ku ganna a bakon wani abu ko za ku ga ana ta sabgogi. To wannan kamfani dai cikin ikon Allah ina ɗaya daga cikin ambassador na cikin wannan kamfani. Jama'a, Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ta cewa Hassan Makeup ya fantsamo zuwa cikin rikicin Fatima Mai Zogale da G-Fresh, inda wannan rikici da yake nema ya fi ƙarfin jama'a. Wannan dalili ne ya saka Hassan Makeup ya fito domin goyon bayan Fatima Mai Zogale kan cewa G-Fresh ya daina abun da yake yi.
Kana kun ji cewa Mai Wushirya ya tsoma baki kan rikicin barandan nono da ake yi a TikTok, inda wata yarinya ta fito ta yi ɓaramɓarama ta bayyana wani faifan bidiyo take rawa tsiraicin tana bayyana, wanda hakan ne ya jawo Idris Mai Wushirya fusata, inda har ya mata wa'azinsu na 'yan oda fare. To masu sauraro, kar ku manta a nan muka kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.